Fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan Hajiya Halima Atete, wacce ake wa laƙabi da Ƙamshi. Jarumar dai tauraruwarta tana haskawa matuƙa gaya a daidai wannan lokaci. Ta fito ta bayyana cewar babban abin da ya hana ta yin aure shine saboda kada ta rabu da masoyanta. Hajiya Halima Atete ta yi matuƙar suna a fagen fina-finan Hausa. Sannan ta fito a manya-manyan fina-finai da dama. A cikinsu kuwa akwai fim ɗin nan wanda tauraruwarta ta fara haskawa a cikin wannan fim mai suna Ɗakin Amarya. Sannan daga baya ta yi wasu fina-finai kamar irin su Daga Murna, Kowa Dalin, Daga Taimako da dai sauransu. Jaruma Halima Atete dai tana ɗaya daga cikin jerin matan Hausa fim wanda suke da kuɗi. Sannan tana ɗaya daga cikin masu tallafawa marayu da kuma gajiyayyu. Hajiya Halima Atete dai an shaide ta tana da kawaici, tana da yakana, sannan akwai murmushi a fuskarta a duk inda ka ganta. Sannan kuma mace ce mai son masoyanta. Kusan wannan dalilin ma shi ne ya sa ta furta cewar tana tunanin rabuwa da masoyanta. To a nan sai mu ce shi aure dama nufi ne na Allah, sannan kuma yana da lokaci. Duk sanka da ka yi shi in lokacin yinsa bai ba, to fa ba za ka yi ba, domin shi ma tamkar mutuwa yake, in lokacin ka ya yi dole sai ka yi shi. To amma masu sauraro, me za ku ce akan wannan furuci da ta yi na cewar tana tunanin rabuwa da masoyanta shi yasa ba za ta yi aure ba? Fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan Hajiya Halima Atete, wacce ake wa laƙabi da Ƙamshi.